أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luko hafizahullah. A wannan rana mai albarka wadda ta daidai da 26 ga watan Al-Muharram, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1444, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna da 45, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. In ba ku manta ba, mun shiga Kitabul Hudud, wato littafin da yake magana akan dokoki. Muka zo muka shiga haddu zina, hukunci da shari'ar Allah ta yi magana akan zina. Nan sai mala ya ce a qasamuz zunnat, kashe-kashen wato nau'uka na zina, mazinata nau'uka kashe-kashen su. Akwai zina nau'i kaza ga hukuncinta, nau'i kaza ga hukuncinta. Mala ya ce azzani imma an yakuna bikran aw muhsinan. Shi mazinaci ko dai ya kasance saurayi ne ko wanda yayi aure, dole a samu ɗayan biyu, imma an yakuna bikran aw muhsinan, ko dai ya zama mazinaciya ko mazinaci, ya zama saurayi na ko wanda ya aure. Fa iza zanal hurrul muhsinu, wato idan ɗa wanda yake yayi aure yayi zina, al-mukallaf, ya zama kuma wanda yake dokokin shari'a sun haukai ne, at-takalif, wato abin da ake nufi nan ya zama musulmi, ya zama baligi, ya zama mai hankali, shine ake kira mukallaf. Idan waɗannan sharuɗa guda uku sun ka cika, muhtaran kuma yayi ta ne da zaɓi, ba arresting ne an kai da bindiga an ka ce ko shi zina da wance ko a halbe shi ba, to kun ga bai da ta yadda zai yi. Kuma irin wannan Allah ba zai kama shi da hukunci ba, kuma duk wata doka ta tsallake a cikin shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah. Abu guda ne idan aka yi attacking ɗinka za a kashe ka cewa sai ka yi ba za ka yi ba, shine mi? Shine kisan kai. Amma ko ca an kai sai ka faɗi kalimar kafirci, to za ka iya faɗi kuma za ka tsira a wurin Allah subhanahu wataala kuma baka kafirta ba. Amma yanzu ba za a yi attacking ɗinka ko a zo a yi arresting ɗinka da bindiga a ce ko ka halbe wani ko a halbe ka ba, to wannan kuma shari'a ba ta yadda ba, saboda rayuwar wani ba ta da bambanci da taka. Domin yanzu in ka halbe shi don gudun ka a halbe ka, to in ka zo ka ce ma Allah ni, ka ce Allah ce an kai za a halbe ni, in ban halbe shi ba don shi ne halbe shi don rayuwata ta tashi. Kuna fahimta? Don haka dai mala ya ce fa iza zana al-hurrul muhsinul mukallafu muhtaran, idan ya zama mutum yayi zina wanda yake ɗa ba bawa ba, al-muhsin wanda yake yayi aure, al-mukallaf wanda takalifi na shari'a ya hau, muhtaran kuma ya bisa ga zabi, to idan waɗannan sharuɗa sun ka cika, fa hadduhu ar-rajamu hatta ya mutu. Abinda a hukunci ne shine a jehe sha sai ya mutu. Wannan dokar da Allah ya sabkar kenan, manzon Allah kuma ita ya zartar. Ko da turawan yamma ko da makiya addinin musulunci suna ganin wannan bai dace ba ko ba shi ya kamata ai ba, a fa hadduhu ar-rajamu hatta ya muta. Wato hukunci ne shine a jehe sha sai ya mutu. An Jabir bin Abdullah al-Ansari, daga sahabin manzo Allah Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yadda da Jabir. Jabir ya ce anna rajulan min Aslama ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum daga cikin kabilar Aslam ya zo wurin manzon Allah, fa haddathahu annahu qad zana. Yabba manzon Allah labari cewa yayi zina. Abinda ake cewa al-iqraru aula min ash-shuhud, wato huruci, mutun yayi huruci da kai ne ya ma he shaida, tunda wanda ya tabbatar ma kai ne abu, to wa za a bi da shaida. Don haka fa haddathahu, yabba manzon Allah labari annahu qad zana, ya ce shi yayi zina. Fa shahida ala nafsihi arba'a shahadat, ya shaida da kansa shaida guda huɗu. Ma'ana da ya kwaɗi cewa ya ce manzo Allah yayi zina, annabi ya kawar da kai, kawar bai ji ba. Ya koma ya ce yayi zina, annabi ya kawar, ya maimaita abin har sau huɗu. Shikenan shaidu ya tabbata daga gare shi, shi da kai ne. Fa amara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farujima wa kana qad uhsina, wato manzon Allah sai ya umurni cewa aje a jehe shi. To amma wannan yayi aure, shine shahid a cikin wato ruwayar. Ma'ana Yayi aure, ya tawo shaida mu manzon Allah yayi zina, annabi ya kawar da kai, ya maimaita har sau huɗu, sai annabi ya umarni a jehe shi. Ashe duk wanda yake yayi aure yayi zina, me hukuncin shi? Shine hukunci ne a jehe shi da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa an Ibn Abbas, daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce anna Umar bin Khattab, sahabin manzon Allah Umar dan Khattab, hadaban nasa yauman, yawa mutane huɗuba wata rana, faqala, ma'ana a cikin hudubar mun kiyaye wani abu da ya faɗa ciki, sai yake cewa inna Allaha ba'asa Muhammadan bil haqq, lalle Allah ya aiko Annabi Muhammad da gaskiya. Kun ga yadda sahabban manzon Allah ke jan hankalin ɗalibansu. Yanzu sun yadda manzon Allah gaskiya ya zo da ita, amma tare da haka sai aka ji Umar cikin huɗu yana cewa inna Allaha ba'asa Muhammadan bil haqqi, lalle Allah ya aiko Annabi Muhammad da gaskiya, wa anzala alaihi alkitaba, ya saukar da littafi gare shi. Wani littafi kenan? Shine Alqur'ani. Ana ƙara maimaita ma sauran tabi'ai, su Umar na jawo hankalinsu da sauran sahabbai cewa Annabi Muhammad da anka aiko fa da gaskiya anka aiko shi, kuma an sabkar mai da littafi. Fa kana mimma anzalallahu ayatar rajam, daga cikin abin da Allah ya saukar gare shi akwai ayar jifa. Shahid kenan a cikin ruwayar, a cikin abin da Allah ya saukar ga Annabi Muhammad akwai ayar jiha. Fa qara'anaha wa aqalnaha wa wa'aynaha. Umar nake huɗuba, ya tashi yana huɗuba a cikin sahabbai, shine khalifan manzon Allah na biyu, ya ce cikin abin da Allah ya saukar ma manzon Allah akwai ayar jiha. Fa qara'anaha wa aqalnaha wa wa'aynaha. Mun karanta ta mu sahabbai ɗaliban manzon Allah, wa aqalnaha, mun hankalce ta, ma'ana mun kiyaye ta, mun san yadda take, wa wa'ainaha, mun kiyaye ta, ma'ana mun haddace ta daga alwa'yu. Kuna fahimta? Wa'ana wato mun kiyaye ta. Na farko dai mun karanta ayar, bayan mun karanta ayar mun yi tadabburi game da ayar, mun lura, mun fahimci abin da ayar ke nuhi, sannan mun kiyaye ta. Ashe wannan yana nuna ma cewa ayar da take magana akan cewa a jehe mazinaci in yayi aure, aya ce wadda take hukuncinta yana nan tabbace, amma mansukhu tilawa, an shahe karanta ta a cikin Alqur'ani, amma hukuncin tana nan. To shi na Umar yake cewa faqara anaha wa aqalnaha wa wa'ainaha. Sannan aikace rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah ya jehe mazinata. In jiwa in ji Umar, wa rajamna ba'dahu, mu da muke baya ne ɗalibai ne mun jehe mazinata baya ne. Kun ga shahid a ciki. Yanzu bayan mun karanta ayan, mun hankalce ta, mun kiyaye ta, to kuma aikace manzo Allah yayi aikin rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya jehe mazinata, wa rajamna ba'dahu, mu da muka zo baya ne mu ma mun yi jiha, mun jehe mazinata. Fa akhsha in talabin nasi zamanun, Umar ya ce ina jin tsoron kada zamani yayi tsawo ga mutane, a kwana a tashi abu ya kai ga 'yan baya. Fa akhsha in talabin nasi zamanun an yaqula qa'ilun wallahi ma najidu ayatan rajami fi kitabillah. A samu wani mai fada yana cewa wallahi ma najidu ayatan rajami fi kitabillah, wallahi mu samu ayar jiha ba cikin littafin Allah. Fa akhsha in talabin nasi zamanun an yaqula qa'ilun wallahi ma najidu ayatan rajami fi kitabillah. Umar naka maimaita haka cikin huɗu ba. Ina jin tsoron yau da gobe ta yi halinta, zamani shi yi tsawo, a samu wani ya tashi ya ce mu ba mu ga ayar Allah ba, ga ayar da ta yi magana a jehi mazinaci ba, mu abin da mun ka sani shine ayi bulala, shi aya ta faɗa. Yanzu Umar nake magana, sai karance da Allah yanzu ne yake magana da ƴan Qur'aniyun masu cewa ba su yarda da hadisin manzon Allah, ba su yarda da komai ba. To ayar aya ta cikin Alqur'ani an shahe karanta ta, amma hukuncin ta yana nan. Ga Umar sahabin manzon Allah ya ce ina jin tsoron an ya kula qa'ilun wallahi ma najidu ayatar rajami fi kitabillah fayadillu bi tarkil faridati farida anzalaha Allah, ya bace ta hanyar barin wajibin da Allah ya saukar, domin in ka karyata aya guda cikin Alqur'ani to shikenan ka halaka, ka bace. Warrajamu fi kitabillahi haqqun, jifa a cikin littafin Allah gaskina, ba wai labari na ba, ba tatsuniya bace. Ala man zana idza uhsina minar rijali wan nisa'i, warrajamu fi kitabillahi haqqun ala man zana, lallai jiha a cikin littafin Allah gaskina ala man zana, ga duk wanda ya zina, wato idza uhsina minar rijali wan nisa'i, in har yayi aure, minar rijali wan nisa'i, wato cikin maza da mata, ko namiji ko mace, nassina a cikin Alqur'ani. Kuna fahimta? Amma da sharadi idza qamatil bayyina aw kana al-hablu aw al-i'tirafi. Idza qamatil bayyina, in shaida ta tabbata, an samu shaida. Ya ake samun shaida? Shine a samu mutane guda huɗu sun ba da shaida cewa ni lallai na ga wani da wance kamar taɓarya cikin turmi, sai a ce ya wuce. Lokacin da za a karɓar shaidar su ba a haɗa su lokaci guda. Don haka sai a ce ina shaidan nan, sai a ce ga su, sai a ce to ku hita waje, sai guda ya shigo.
Yaya, me bayanin ka game da wane da wance da ake zargi da cewa sun yi zina? Ya ce, eh to lallai mai shari'a, na gane shi ido da ido tsakani ne da ita kamar turmi cikin taɓarya. Ka tabbatar da haka? Ya ce lalle na tabbatar da haka kamar wanda ni tabbatar da rana ta hito yau. Sai a ce to hita can, koma can zauna. Sai a kira guda a ce zo, sai ya zo shi ma. Yaya kaga wance da wane? Ce lallai na fada cikin ɗaki na gane shi da shi da ita kamar turmi cikin taɓarya. Sai a ce koma can. Kai wa shigo, me tsakanin wane da wance? Eh lalle na gane su kamar turmi taɓarya. Sai a ce koma can. Sauran nawa? Na huɗu ko da yake zuwa sai ya ce lallai na gane shi da shi da ita cikin zane guda kuma dukkanin su tsirara, amma dai ban gane su turmi taɓarya ba, duk waɗancan buloli za a yi musu. Abinda Umar yayi kenan. Wai don kusan shaidar zina shaida ce mai haɗari. Kuma da wannan lokacin Allah ce su fasikai na auren Allah sai in sun tuba, ma'ana sai in sun tuba to shikenan, ko ba a koma karɓar shaidar su. Don haka ka samu wata ɗaliba tana karatun addini ko tana karatun zamani ko kana yi mata kallon banza, kawai ka ce mata mazinaciya, yanzu ka ji hukuncin ka a wurin Allah. Don Allah shaidar zina ƙaramin abu ne? Don Allah ya kamata mu zanka taka tsantsan, ko da ka ga wata kila ta yi wata hita wadda bata dace ba, in hukace mazinaciya ta, yanzu ranar alkiyama ko ba a yi ma hukunci nan ba, ranar alkiyama sai an yi ma hukunci. Don haka shaidar zina tana cikin shaida mafi mafi wuyar ba da shaida, domin a zamanin manzon Allah ba a taɓa kama wani mutum an kai mai hukunci da shaida ba. Ba a taɓa kamawa ba. Duk wanda kun ka ji an wa hukunci, me ya faru? Ikirari. Saboda imani da taqawa. Kun san Ghamidiyya, za mu karanta hadisin ta wadda ta zo ta faɗa manzon Allah ta ce ta yi zina. Da kanta ta ba da shaida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshe bayan abin da ya faru ya faru, ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai ne ya zo zai mata sallah. Har Umar yake tambayar manzon Allah, zaka yi sallah gare ta gata ta yi zina? Umar yake, manzon Allah ya ce ma Umar, wallahi ta tuba tuban da za a raba wa mutum 70 cikin Madina da ya wadatar shi su. Ashe ta yi tuba tuba ingantacce. Har manzon Allah yake cewa eh ka samu wadda ta kai wadda ta bayar da kanta saboda Allah, ai ba a ga da ta yi zina ba, amma da kanta ta taho ta faɗi ta yi zina. Kuna fahimta? Kun san cikin abubuwa akwai bambanci tsakanin wato a tabbatar da wance ta, misali yanzu dai sai a ga yarinya da ciki cikin unguwa. A ka'ida ta addinin musulunci ba a cewa ta yi zina. To kuma kowa ya san ba a shan ciki cikin ruwa. Ko ana sha ne? Sai dai yanzu muttahama ce, ana tuhumarta. Yanzu abin da za ta yi shine ta kare kanta. Yanzu dai baki da miji, yaya an kai to gaki kuma mun gane ki da ciki. Sai a jira bayaninta. Bayanin da za ta yi zai tabbatar da zina ta yi ko ba zina ba. Yana yiwa rafin ɗinta an kai, musamman yanzu irin samarin gada ba su da kuɗi kuma ba su iya hankuri, ba su iya azumi. Wani ya laɓaɓe ta ya haɗa mata cikin dare. Kaga in ya aza mata yuƙa ya ce wallahi ko ta amince ko ya kashe ta, yaya za ta yi? Ba ta da yadda za ta yi, sannan ba ta iya sahiya ta waye ta faɗa ma uwayenta ko ta faɗa ma wasu. Mu ɗauka cewa kai ka proposing ɗinta, an biya sadaki, an yi komi, sati 2 a saura a ɗaura aure. Sai ka tautar ce wallahi kaddara ta faru ce, ce me faru? Wallahi wani ƙato ya azamin yuƙa, kaji kaji abin da ya faru. To in ba ahli sunna na ƙin ƙari kake ba, za a samu mi? A ko bai hito direct ya ce bai yi ba, sai ya ƙirƙiro bala'i, ya ce wallahi ya ga tana mai gane gane, ya yi ta kiran waya ba ta ɗauka, kuma ƙarya shi kai. To kaga sai ta yi shiru. To in Allah ya tahi jarabtar ta, sai ya zan wannan abin da ya faru ciki ya shiga. Akwai matsala ko ba matsala? To yanzu in ciki ya shiga, in aka gane ta da ciki, ba za a ce mata mazinaciya ba, sai an nemi ta yi bayani. Wurin bayanin ta karina za ta nuna lalle an yi rafin ɗinta ko ba a yi rafin ɗinta ba. Domin dole dai in wani ya shi shige, dole katanga ya tsallaka ko gida ya ƙwace, dole a samu wani abu da za ta nuna wanda ka ba da shaida. Ina fatar kun fahimta. To duk akwai ire-iren waɗannan. Inda za ku gano haka, a yanzu za ka ga da yawa za ka ga mahaukaciya da ciki. To mahaukaciya ta yi tabbaɗe wani ta yi zina da shi. Ashe kila wani an ka ba tsahi an ka ce ya zina da mahaukaciya buƙata tana biya. Wai ka san lalacewa ɗan adam ta kai, wai shedan ya rasa abin da zai sawwara ma sai ta hanyar saba ma Allah ya ce nan buƙata kake biya. Don haka dai malam yake cewa minana warrajamu fi kitabillahi haqqun ala man zana idza uhsina min ar-rijali wan nisa'i idza qamatil bayyina aw kana al-hablu aw al-i'tiraf. Sai malam ya ce koko aka samu ciki koko al-i'tiraf wato huruci. Me yasa malam, me yasa nan aka kawo maganar ciki? Shine malamai suka ce ciki za a nemi bayani. Idan ta kasa tabbatar da bayanin ta, shikenan sai a yi mata hukuncin cewa ta yi zina. Haddur raqiq, haddi na bayi, kuyangu. Kuna fahimta? Boya in ta yi zina ko bawa in yayi zina, hukunci ne daban yake da hukuncin ɗa in yayi zina. Kuna fahimta? Mala ce wa iza zana ghairul hurri, wato idan wanda ba ɗa ba yayi zina, wanda ba ɗa ba min suna ne Bawa, abdan kana au ama, namiji na ko mace, ma'ana bawa na ko kuyanga, fala rajama alaihi, babu jifa gare shi, ba za a jehe shi ba, walakin yujladu 50 jalda, sai dai za a yi mai bulala ɗaya ɗai har guda 50, za a yi mata bulala ɗaya ɗai har guda 50. To wannan matsala ƙadiyya ce da take da saɓani tsakanin malamai. Mutum na namiji na bawa na sai ya yi zina. To yanzu da ya yi zina, shin wai za a jehe shi ko ba za a jehe shi ba in ya yi aure? In bai yi aure ba, bulala nawa za a yi mai? Wannan babu saɓani, kowa ya san bulala 50 za a yi mai. Amma shin ana jehe shi ko ba a jehe shi? Kuna fahimta? To duk da cewa bulala 50 za a yi mai, an samu wasu ‘yan kaɗan cikin malamai sun kace shi 100 za a yi mai. To amma ku kalla ku ga ayar da malam ya kafa muna shaida akan ce yayi shahid da ita akan cewa wanda abbawa ko boya in sun yi zina hukuncin su yana da bambanci da waɗanda a iya. Malam ya ce li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce fa iza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Fa iza uhsinna, idan an katangance su, ma'ana idan sun yi aure, namiji na ko mace yayi aure, fa in ataina bi fahishatin, in sun ka zo da alfasha, ma'ana in sun kai zina, to me zai faru? Fa alaihinna nisfu ma alal muhsanat. Fa alaihinna yana akan su su waɗanda sun kai zinar, bawa ko boya, nisfu ma alal muhsanati, wato rabin abin da agga ƴaƴa. Kuna fahimta? Rabin abin da agga ƴaƴa min al azabi, na azaba. To kun ga fa iza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsana. Kun ga al muhsanat, wato kalimar muhsanat kalima ce da take ɗaukar ma'anoni da dama. Alƙur'ani yana isti'malin wannan kalima, nan ta zo ta ba da wata ma'ana. Kuna fahimta? Nan ta zo ta ba da wata ma'ana. Za ku ga wani wuri almuhsanat zai zo yana nuhin mi? Almutazawwijat, matayen aure. Kuna fahimta? Wani wuri almuhsanat zai zo ya nuna alhara'ir. Wani wuri zai zo ya nuna al'afifat. Kuna fahimta? Can da Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, ya jero ƙarshe sai Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa'i. Wal muhsanatu minan nisa'i, da waɗanda suke mata, matan aure, mata da suke na aure, ma'ana ba sa cikin waɗanda ya halatta ku aura. Kalmar al muhsanat a nan mi take nufi? Al mutazawwijat, matan aure. Wani wuri Allah ya ce wa man lam yastati minkum dawlan an yankiha al muhsanati al mu'minat. Wa man lam yastati minkum dawlan, wanda duk bai samu iko, bai samu wadata ba, an yanki hal muhsanatil mu'minati, ya auri al muhsanat. Kuna fahimta? Bi ma'ana al hara'ir. Kuna fahimta? Shine al muhsanatil mu'minat. Kun ga da wace ma'ana al muhsanat ya zo nan? Al hara'ir. Wani wuri sai ya zo da ma'anar mi? Al afifat. Kuna fahimta? Kamar da Allah ya ce muhsanatin ghaira musafihatin, wato waɗanda suke katangaggu ne, ba sa zina, gaira musafihatin, ba masu zuwa su yi zina ba. To nan da Allah ya ce nisfu ma alal muhsanati, yana da rabin azabar waɗanda suke, kuna fahimta, ƴaƴa, suna da rabin azabar ƴaƴa. Abinda kawai nake son ku yi idraki a cikin ayar, yanzu ayar ta ce shine fa iza uhsinna, wata qira'a fa iza ahsanna. Me bambancin su? Idan muka ce fa iza ahsanna, idan suka musulunta, fa iza uhsinna, idan suka yi aure, ma'ana idan aka aurar da su. Idan muka dibi siyakin aya abin da ya wuce baya, to ba za mu ɗauki ƙira'a fa iza ahsanna ba, sai dai mu ɗauki fa iza uhsinna, idan aka aurar da su. Fa in ataina bi fahishatin, in sun ka zo da alfasha, ma'ana in sun ka yi zina, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanat, suna da rabin azabar ƴaƴa. Ma'ana yanzu ɗiya mace in ta yi zina wadda take ɗiya ce, me ake yi mata? Kuna fahimta? In budurwa ta za a yi mata bulala 100. Kuna fahimta? In ta yi aure za a jehe ta. Shin wannan aya tana nuhin maza da mata ko tana nuhin mata ɗai? Shine kawai shahid a ciki. A ƙa'ida kun san duk inda Alƙur'ani ya yi magana da lamiri na maza, mata sun shiga. Duk inda hadisi ya yi magana da lamiri na maza, mata sun shiga. To amma akwai wani wuri inda Allah ya magana da lamirin mata ko maza sun ka shiga? Wannan shine kawai ya kawo saɓani. Yanzu da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, da lamirin mi an kai magana? Lamirin maza. Allah bai ce ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq ba. Amma cewa faghsilu wujuhakum Ya shahi maza, ya shahi mata. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mutane guda bakwai da Allah zai wa inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshin Allah. Annabi ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da mutumin da yayi sadaka da abin sadaka ya koye ta hagu ne bata san abin da dama ta shigar ba. Mace fa in ta yi sadaka da abin sadaka ta shiga ko bata shiga ba? To amma wannan aya ku kula, sai Allah ya ce fa iza uhsinna, da lamirin me yayi magana? Mata. Ba a ce fa iza uhsinu, don inda an ce fa iza uhsinu mata sun shiga. To fa iza uhsinna, idan suka yi aure su mata, fa in ataina bi fahishatin, in sun kai zina, fa alaihinna, maza ko mata, yana akan su nisfu ma alal muhsanati, rabin abin da agga ƴaƴa mata in sun yi zina. Mi agga ƴaƴa mata in sun yi zina? Ɗiya bulala 100. To in boyata za a yi mata bulala 50. Bawa in yayi zina mi ake yi mai? To yanzu matsalar awa bawa bulala 50 nan na matsalar take. Ina nassin da ya nuna bawa za awa bulala 50? Jumhur na malamai sun ce cewa ayat ta ƙunshi maza da mata, amma akwai wasu ƴan kaɗan na malamai suka ce ba za ku gamsar da mu an yi amfani da lamirin mata ku ce maza sun shiga ba, sai kun kawo wata ƙarina wadda ta nuna haka, ko ku kawo aikin sahabbai akan wannan. Kuna fahimta? Don haka wannan wani fage ne mai zaman kai ne. Wannan sai in ce na ba mu asamin da ni da ku. Kowa ya je ya binciko meye dalili a cikin wannan aya, maza sun shiga ko ba su shiga, in ba su shiga ba mi dalili. In ga lokaci in mun zo sai mu dan kawo dalilan kowa da bayanan kowa kafin ayi tarjihi. Wannan yana da fa'ida ƙwarai. An Abdullahi bin Ayyash al-Makhzumi qala, Abdullahi bin Ayyash al-Makhzumi ya ce amarani Umar bin Khattab, Umar dan Khattab ya umarce ni fi fityatin min Quraish, game da wata yarinya a cikin Quraish, fajaladana wala'idan min wala'idil imara, watun kuyanga daga cikin kuyangun Quraysh, sai muka yi buloli, muka yi bulala, muka bulale wala'ida min wala'idil imara, muka bulale kuyangu daga cikin kuyangun imara. Kuna fahimta? Kabila ce 50 50 fi zina, bulala 50 50 cikin zina. Maza na an kawa bulala ko mata? Duk malam. To yanzu shi malam me hujja ce? Wa iza zana ghairul hurri abdan kana aw amatan. Kun ga ya kulla magana akan cewa idan wanda ba ɗa ba yayi zina, namiji ko mace, amma cikin duk abin da malam ya kawo ba wani dalili da yasa namiji. Me yasa? Ma'ana malam ya ɗauki fatawar jumhur na cewa ita ayar duk da haka ta shiga. To amma kuma ta shiga, ɗalibin ilimi zai yi mi? Zai tattauna da kai ku yi hiwar ilmi, kawo dalilin da yasa kace maza sun shiga a ciki, ko ka kawo min wani wuri cikin Alkur'ani inda Allah ya magana da lamirin mata maza sun shiga, ko kawo min cikin hadisi. In baka da, ka bar shi duk inda an kai magana akan mata, matan ake nuhi kawai. Kuna fahimta? A duk abin da yake ya keɓanta ga mata, kuna fahimta? To kawai za a yi magana ne da lamirin mata. Wa yas'alunaka anil mahil qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahil. Kuna fahimta? Hatta ya dahurna, saboda mi? Su ɗai ka haila, babu buƙatar komi. Kaga babu yadda za a aika ce ai su maza sun shigo, kuma su mazan ma in za a magana da mata sai a ce musu fa'izuhunna, ma'ana in ka ji tsoron fanɗarewar mata to ku yi musu wa'azi. Kaga namiji bai shiga cikin wannan ayar. Wannan dai za ku yi ta lalabowa, ku lalabo mana inda Allah ya yi magana da lamirin mata amma maza sun shiga. Wannan zai taimaka wurin mi in muka zo bayani sai ka fahimci ma me ake son a yi istinbadi akai. Don haka dai muka yi bulala ga kuyangu daga cikin kuyangun imara 50 50 fi zina, bulala 50 50 a cikin zina. Man ukriha ala zina fala hadda alai, wanda an ka cilasta ma zina babu haddi gare shi. Mutum na an ka cilasta mai, misali robalin sun ka shiga gidanka sun ka kamo ka, bayan sun kamo ka sai sun ka ce ga wance nan ka yi zina da ita wala ko halbe ka yanzu. Bayan ka yi zina da ita, kila ga sauran waɗanda an haka mo, sauran waɗanda an haka mo tare da ku sun gani, sun zama shaida ko ba su zama shaida ba? To yanzu ko da an zo kana son a yi ma haddi, a ba za a yi ma haddi ba, shari'a ba za ta kama ka da wannan ba, saboda Allah bai kallafa mu mutum sai abin da yake iyawa. An Abi Abdurrahman as-Sulami qala, Abi Abdurrahman as-Sulami Allah ya kare yadda shine ya ce yake ta shine utiya Umar bin Khattab bimra'atin jahadaha al-adash, wato an zo ma Umar dan Khattab da wata mata wadda jahadaha al-adash, kishirwa ta yi kusan kashe ta. Wata mata ce aka zo ma Umar da ita, kishirwa ta galabaita ta yi kusan kashe ta, famarrat ala ra'in, abin da ya faru gare ta tana cikin bala'i na kishirwa, duk yana son ya gwada ma man ukriha ala zina fala hadda alai, wanda an ka tilasta ma yayi zina bai da haddi. To sai ce utiya Umar, an zo ma Umar bimra'atin, Kada jahada hal adashu, an zo ma Umar da wata mata wadda kishirwa ta kai mata ko kaka, tana bai kashe ta. Famarrat ala ra'in, sai ta shuda inda wani makiyayi, makiyayi na cikin daji yana kiyo, sai ta shuda wuri ne. Fastasqat, sai ta nemi ya shayar da ita, cewa do Allah ka dan dan me yan ruwa, dan dan me yan ruwa in sha. To me ya faru? Fa aba an yasqiyaha illa an tamakkanahu min nafsiha. Kuna fahimta? Yace a in dai kina son ruwa ke san abin da zaki. Don ka san wai ko ina ba a rasa mace ta tana cikin kishirwa, tana cikin bala'i, tana neman ya bata ruwa, gashi kuma da ruwa yana kiyo, ya taimaka mata ya dan bata waɗanda za ta sha. Yace a wallahi sai in ta yadda ya zina da ita, bata da yadda za ta yi, kuma gashi mutuwa za ta yi. Fa fa'alat, sai ta aikata haka, ta bashi kanta. Don haka fa shawaran nasa fi rajamiha, sai Umar ya shawarci mutane. Annas nan ho ba gama garin mutane ba, ba zuwa da kai ka ce mi a shawara ku ba, irin abin da za ka gani saboda rashin fahimtar addini. Mutum ka zuwa yayi wani abu wanda yana son ya san hukunci, wai sai ya hito Facebook ya rubuta, don Allah jama'a ku bani fatawa mi aka za. Yanzu nan kowa akwai katun jahili, akwai daƙiƙi, akwai takwali, wai kuma a bashi fatawa. Kuma baka san, don Allah kana amsa fatawa ga wanda baka ma san ko wane na ba. Don haka ba a tambaya sai ga ahalin abu, waɗanda an san ahalin abin nan. Don haka nan sai Umar ya tambayi waɗanda a ‘yan majalisa te dama kun san ‘yan majalisar Umar, sharaɗi na ka shiga majalisar Umar sai ka yi mi? Sai ka haddace Ƙur'ani, kuhulan kanu au shibban, ko tsoho kake ko yaro, babu ruwan Umar. In shekara 5 gare ka mahaddaci, yanzu ɗan majalisa kake. Ina dai a ce an sa wannan sharaɗi Najeriya, a ce ba wanda zai zama sanata ko rep sai ya zama mahaddacin Ƙur'ani, ka sha mamaki. Kaga dattijo ɗan shekara 70 wala ya haddace Alƙur'ani. Saboda mi? Saboda ba a tahiya a ce kawai abin da zai sa a yi screening ɗinka ka zama ɗan takarar sanata ko rep ka haddace Ƙur'ani, ka sha mamaki. Ka kusan wallahi da kaga abubuwa, a ce cikin majalisar dattawa a ce duk mahaddata Alƙur'ani na, ina nufin ɓangaren ku da an musulmi. Allah ya kawo muna wannan zamanin. Man ukriha ala shine fa shawaran nasa fi rajmiha, ya shawarci mutane wurin jihar, ya shawarci sauran sahabban da aka tare da shi. Fa qala Aliyun, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Ali ya ce hadhihi mutara. Umar, wannan hocilasta ta an kai. Don haka ara an tukhalla sabilaha, ni fahimta ta ina gani ya kamata ka rabu da ita, waccan da ka jin kishirwa tan nemi a shayar da ita ruwa, an ka ki shayar da ita, an ka ce sai in ta ba da kanta, ta ba da kanta, haka shawaran ma a yi mata haddi ne, ina ganin ka rabu da ita. Fa fa'ala, sai Umar ya rabu da ita, ya aikata. Ashe kaga duk basira ka, duk ilimin ka, ana neman ni, ana neman shawara. Tunda kun san Ali ibn Abi Talib ko cikin sahabbai shi ma yana cikin malamai cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka dai sai ya rabu da ita, ba ana ya shawarci mutane cewa mi kun ka gani game da ita? Kun ga ashe wannan yana nuna mi Umar lokacin baya da wani nassi da ya nuna ga hukuncinta. Don haka da akwai nassi ba a neman shawarar kowa, amma tun da bai da nassi sai ya nemi shawara. Sai suka ce, Ali ya ce mai ni ina ganin ka rabu da ita saboda mi an cilasta ta ne. Mala ce haddul bikir, wato hukunci na budurwa in ta yi zina, saurayi in ya yi zina. Qala ta'ala, Allah madaukake ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wato azzaniyatu mazinaciya mace, wazzani da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku yi ma kowane ɗaya daga cikin su bulala 100. In jiwa in ji Allah. Malamai suka ce me yasa an ka gabatar da mace an ka ce azzaniyatu, ba a ce azzani wazzaniyatu ba? Malamai suka ce saboda a wurin zina mace ita take kan gaba. Kuna fahimta? Ita take mi ita ko refin din mace za a yi, tana da ƙarfi da damar da za ta hana namiji ya yi refin ɗinta sai in ya aibata ta, in tana da iko. Kuna fahimta? Don haka duk inda an kai zina, mace tana da 75% wurin ba da gudunmuwa wurin zina. Kuna fahimta? Don haka sai an ka gabatar da ita. Amma wurin sata fa, an ka ce wasariqu wasariqa. Saboda mi? Saboda yanzu in an ka ce ana so a hocci gambo, a tsallaka katanga, a huda gina, a kwasu kayan mutane, mace tana da irin wannan jara'a. Ko da ka ga mace cikin group na ƴan robalin, a'a, an rene tana, an canza mata ɗabi'a, amma asali a ɗabi'ance mace in tana mace kamata ya ta zama tsoraciya. Namiji in yana namiji kamata ya zama mai shaja'a, zarumi. Misali kwano ɗaya ya waɗe sai kaga ta zabura ta ce ayya, to mace kenan. Amma yanzu a ji wani abu ya tarza ta ce kai, da a ce wala bar gidan garon kina da matsala. Kuna fahimta? Ma'ana komi akwai abin da kun ga yanzu namiji kawai kadangare ya faɗo, namiji ya zabura, kaga an samu lalataccen namiji. Amma yanzu kuna cikin ɗaki sai kusu ya biyo bisa jikin matarka, sai ta ce ga abin da nan ɗauke min shi, to kaga an samu matsala.
A ɗabi'ance sun aka yi ta zama tana da shagwaba, tana da tsoro, sai abin nan ɗinta. Misali yanzu kawai sai ka ga mace ta yi haka, sai ka ga ƙundodi sun tashi. Ya kake tsammani? Ko kuwa ce mace ta yi magana ka ji wani irin abu dum dum boy, sai a ce a amma abin da ake so a ji muryar ta zallaushi, a ji jikinta lukui lukui, kai ko son akai a ga dukkan mulmuli, amma aka gane ka kamar takanda, waya san ba namiji hake ba. Ina fahimta? Don haka Allah ya ji kan Shehu Usman cikin littafi ne Takhaziru Ahlil Iman min at-tashabbuh bi ahli al-kuffar, ya ce qalla ma yahtassu bihinna urrafan galiban min libasin wa haraka. Mafi karamcin abin da ake bambance namiji da mace shine min libasin, ta hanyar tuwahi, wa haraka, da motsi. Tahiyan namiji ba ɗaya take da ta mace ba. A ga namiji yana laɓu laɓu, Allah ya sa namiji sun aka ya an ce ga tawaga can, ya ce da ni za a tarbonta. Ba a gane ka laɓu laɓu ba ka ce kai wallahi ga koyo shi ka to don Allah yanzu ina kaka iya kazar kazar ki inda zamanin manzon Allah hake, ina kaka iya haɗuwa da maza? Sun aka yi ku zanka training, kuna ɗanyi, kuna motsa jikinku yadda in an tashi kana iya tuma ka tsallaka gina, kana iya tullo ba tsallo, kana iya kwanto, kana iya hawan doki, kana iya tumanyowa da bisa, amma ka zama koshi da wuri guda. Ahli sunna wal jama'a akwai training da suke don koyon abubuwa. Don Allah yanzu in an ce za a yi gudu a sheƙa kila da nan zuwa More, mutum nawa za a bari? Huka za ta buge ka. Kuma wallahi a ka'ida ta addini dole ka tashi ka yi wani abu wanda kana iya ɗan motsawa saboda watan wata rana. Kuna fahimta? Haka manzo Allah ya faɗi, man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bihi mata mitatul jahiliya. Duk wanda ya mutu bai yaki ba, bai raya ma rayuwa ta yana son a yi jihadi ba. Ba ta an kai ka roki Allah ya kawo jihadin ba, amma dai kai baka taba jihadi ba, ko baka taba son cikin ranka kana son wata rana a yi jihadi ba, ka mutu irin mutuwa ta jahiliya. Don haka abin da kake cewa ku roki Allah zaman lahiya. Haka manzon Allah ya ce was'alullaha al'afiya, ku roki Allah ya kawo zaman lahiya. Amma manzon Allah ya ce ni fa iza laqitumuhum fasbiru. In kun ka haɗu da abokan adawa to ku yi haƙuri, ku jure. Saboda mi? Saboda ku kuna da abin da kuke guri wurin Allah wanda su ba su guri. To dole ya zama dai ka zama mi? Ka zama zarumi. Don haka azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidan minhuma mi'ata jalda. Sai Allah ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah. Wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillah. Kada tausayi ya kama ku game da su a cikin addinin Allah. Ka dibi duk hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke magana akan jinkai, akan tausayi, nan sai Allah ya ce kada tausayi ya kama ku. Allah ba shi ya halitta ba, ya ce ka a ga tausayi, ka a yi rangwame a cikin addinin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in hakun imani da Allah da ranar lahira, ma'ana in kuna da imani da Allah da ranar lahira, kada ku ce kun ga tausan su, maimakon a jehe su bai kamata a yi haka ba, a hitabatun su, a'a, kada tausayi ya kama ku a cikin addinin Allah. Wal yashhad azabuhuma ta'ifatun minal mu'minin. A halarto da wata jama'a daga cikin mu'minai a wurin yi musu azaba, ma'ana lokacin da za a yi musu haddi ko na bulala ko na kisa ko na yanke hannun barawo, to ba a yi ɓoye. Maganar wai a ce a ai muna yi amma dai mun ɓoye saboda kaza, a'a, abinda ake bayyanawa ake a faɗa mutane cewa za a hita wurin wa mutane haddi rana kaza. Me amfanin haddin? Saboda a kare wasu kasu aikata abin da waɗannan suka aikata. Misali wani yayi zina, an samu shaida ko an samu wato itirafi da baki ya ce yayi zina, yayi ikirari, an zo da shi gaban mutane an yi mai hukunci. Don Allah ba a taka ma wani birki ba. Amma in an ɓoye an yi mai hukunci wa wani zai aikata. Haka wani ya sha giya, an samu shaida ko an samu ya huɗu ya sha giya, an yi mai buloli ɓoye, gobe sai ya koma. Don mi? Saboda yana ganin asiri ne ruhe. Duk wannan ya kamata mu kula da su. An Zaid bin Khalid al-Juhani qala, Zaid bin Khalid yake ta sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya amuru fi man zana, yana umurni ga duk wanda ya zina, walam yuhsin, amma kuma bai shine bai yi aure ba, jalda mi'a wa taghrib am, wato za a yi mai bulala 100 a daure shi shekara guda. Shi ma wurin daurewa shekara guda. At-taghrib, wasu malamai suka ce kore shi za a yi daga garin, a yi mai ukuba ta kore shi. Wasu malamai suka ce a'a, ba kore shi za a yi ba, za a daure shi shekara guda. To mace fa ita ma za a daure ta? To a nan wasu malamai suka ce ita buloli kawai za a yi mata, ma'ana buloli kawai za a yi mata, ba za a daure ta ba. Ina fata kun fahimta. Wa an Ubada bin Samit qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khudhu anni khudhu anni. Manzo Allah ya ce ku yi riƙon doka daggare ni, ku yi riƙo daggare ni. Qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Allah ya sanya mafita, Allah ya sanya musu, Allah ya sanya mafita gare su. Albikru bil bikri jaldu mi'a. Watun saurayi da budurwa in sun yi zina za a yi musu bulala 100. Wa nabiyus sana, watun da kuma korewa shekara guda, watun za a kore su shekara guda. Wasayyibu bis sayyibi jaldu mi'a war rajam, watun Wanda ya yi aure da mace wadda ta yi aure, su ma za a yi musu mi? Za a yi musu bulala 100 sannan a jehe su. Shi ma wurin yi musu bulala 100 sannan a jehe, shi ma malamai sun tattauna akan wannan matsala cewa idan hukunci guda biyu sun ka haɗu da babba da ƙarami, to ana zartar da babban maimakon a yi musu bulala kuma a jehe, to sai a jehe kawai. A ƙarshe sai isharar da zan yi muna. Kun ga dai cikin ikon Allah da addu'ar da mutane suke yi, ƙasashe daban-daban suna taimakawa wurin yin addu'a game da waƙi'ar da ake ganin za ta faru tsakanin Najeriya da Nijar ko tsakanin ƙasashen Afirka da Nijar, to muna ganin kamar Allah ya sa an kawo bakin zaren. Malamai da suka yi waɓɓasa wurin ƙoƙarin ganin an samu sulhu, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi abin a zo a gani kuma sun yi abin mu ƙara yi musu addu'a, Allah ya ƙara ɗaure zukatansu. Wannan kuma shi addattako, shi addaccejentaka, idan aka ce ga malamai ga wuri, to in matsala ta taho su yi shige da hece, su kai su komo wurin ganin an magance wannan matsala. Wani na iya cewa to ai hadda waɗanda ba aƙida guda ba kaza ba, sai a ce a wannan maslaha ce ta ƙasa. A ƙa'ida ta addini ko arne za a haɗu da shi wurin wata maslaha da ta shahi ƙasa. Abin da ya kamata ku lura kenan, domin yanzu ba zai yi ka zo za ka shiga jirgin sama ka ce kana neman Ahlus sunna wal jama'a direba, in babu shi za ka hita. Kuna fahimta? Ba zai yi gidanka ya kama da wuta, a taho ana son a kawo ma agaji a kashe wutan nan, ka ce duk wanda ba ahli sunna ba ya jaye, sai a ce nan yanzu kowa da kowa nema ake. Saboda haka ana iya haɗuwa a je don a samu wata maslaha. Muna roƙon Allah ya sa a yi nasara. Allah ya sa wannan sulhu a cimma nasara gare shi. A sai jan kunne da nake so in yi, ko in ce jan hankali ga ƴan uwanmu ƴan Nijar. Ya kamata ku sani fa ba mutanen Najeriya ka faɗa da ku ba, mu wallahi 100% muna tare da ku. Kuma ko faɗa za a yi, mu ku an namu, kuwa ƴan uwanmu na addini, ƴan uwanmu na jinsi, ƴan uwanmu na komi, kuwa ƴan uwanmu. Tsakani da Allah, maganganun da wasu suke yi cikin ku maganganu ne da ba su dace ba. Ya kamata ku sani cewa mu fa shugaban ƙasanmu wasu na yakawa ɗan korina na Faransa, ɗan korina na wata ƙasa, duk mutanen arewa, musamman mutanen arewa musulmi, ba su da goyon baya game da wannan, kuma bayanan malamai ya nuna muku wannan. To amma abin da zai baka mamaki, akwai wasu da yawa. Ku ɗauki misali shugaban sojojin Najeriya. Ai ba addinin mu guda da shi ba, amma rashin zaman mu addini guda shi ka hana mai adalci. Allah ya yi wa idza qultum fa'dilu, in za ku faɗi magana ku yi adalci, ko da makusantanku na, to ku yi adalci wurin faɗin maganar, ko da akwai wani abu tsakaninku da mutum, in an ka zo wurin magana ku yi mai adalci. Tsakani da Allah, maganar da aka yi na faɗan Nijar, me laifin shugaban sojojin Najeriya? A ƙa'ida ta dokar soja, idan shugaban ƙasa ya ba kwamandan sojojin Najeriya umarni, dole ya aikata. Ku ɗauki misali, shi yanzu shugaban sojojin Najeriya, sai shugaban ƙasa ya ba da umarni cewa a je a yi bombing ɗin gidansu. A matsayi ne na kwamandan askarawan Najeriya yana cewa ranka daɗe ba za a yi ba. Ya isa a doka aikin soja zai je yayi. Don haka cewa suna shirye za su yi kaza bai kamata mu azama shugaban sojojin Najeriya laifi ba. Abinda za ku yi, ‘yan har taimakon mu za ku yi, ku taimaka muna da addu'a. Shi wannan rikitaccen da ka son ya jawo bala'in, ku yi ta yi muna addu'a, Allah shi muna magani ne. Amma tsakani da Allah babu wani laifi na shugaban sojojin Najeriya. Wasu na iya ba da hujja su ce a akwai tsohuwar adawa, an taɓa faɗa tsakanin mutanenmu da mutanensu. Don Allah hujja ta in an samu bara gurbi cikin kabila mu ce duk kabila haka nan suke. Mu ɗauki misali yanzu mu muna yadda a ce duk hillani ‘yan ta'addana. To tun da ‘yan kabila su an taɓa samu sun wa musulmi ta'addanci, sai mu ce duk wanda a kabila ɗan ta'addana. Ko musamman wannan in kuna son ku san shi, wa ya kamata a tambaya? Mutanen jihar Sokoto. Wannan shugaban sojojin da kuke gani kamar ya zama kamar ɗan Sokoto. Mi dalili? Saboda Sokoto an kai wai Sokoto ya girma, Sokoto ya karatu, akwai abokan karatu ne suna nan. In kuna so sai in ba da sunayen wasu janar janar na soja, duk da yanzu an samu a yi musu ritaya. Kuna fahimta? Akwai irin su Janar Kabiru na Dama da sauransu waɗanda abokanin karatu ne na, an san tashi ne, an san yadda yake, an san yaya yake, kullace yake da musulmi ko ba kullace ba. Don Allah mu rinka yin adalci in za mu yi magana. Wannan shi ya ishara da nika son in yi. Allah ya zaunar da ƙasar mu lahiya. Ƙasar Nijar da Najeriya Allah ya ƙara haɗa kawunan su. Duk wani makirin Allah ɗan koren Turawa da yake son yayi zagon ƙasa a samu hatsaniya, ya Allah muna roƙonka kai muna magani ne. Allah kai muna magani ne. Manuhohin da agare Allah ka bi shi da manuhatai. Jama'a ba ku mamaki in haɗa ya faru tsakaninmu da Nijar, ya kuke tsammani in an kai ma Nijar hari suna rama ko ba su ramawa? In za su rama ina za su je haba ma ban mai? Ita Sokoto ta tashi aiki, Katsina ta tashi aiki, Borno ta tashi aiki, Yobe ta tashi aiki, Jigawa, duk inda a iyaka da su, tsakaninku da Allah ana barin su. To ya kamata ku sani cewa wani makirci na ƙarƙashin ƙasa, an ga musulmin arewa suna da tasiri, suna da ƙarfi, suna da ƙarfin faɗa, yaya za a yi a rage su? Muna roƙon Allah duk wanda ka ƙulla makirci Allah ya mai da makircin gare shi. Sai abu na biyu, magana jihar Sokoto ba bari muka yi ba. Don haka duk wanda zai magana ya daɗe bai magana ba, abin da muka cewa a ji tsoron Allah. Abubuwan da ka faruwa ya kamata a rinka gyarawa.
Abinda muke jan hankali ga gwamnati yau dai, ko kai a shugaban muna hukkan Allah, ka san su Murtala Bello ba 'yan adawa gwamnatin jihar Sokoto na ba. In ka yi da kamar tabarma, ka san su Murtala Bello su a 'yan gaba gaba ga gwamnatin jihar Sokoto. Amma tsakaninka da Allah, ɗanka baya da lafiya, zaka ce ba za ka bashi maɗaci ba saboda maɗaci na da ɗaci? Abinda muka so shine gwamna yayi ƙoƙari ya gyara, ba daidai aka tahiya ba. Musamman matsalar tsaro, na sha maimaitawa, gabacin Sokoto tana cikin wani hali. Ku ɗauki misali Sokoto, Zamfara, Katsina, wallahi waɗannan jihohin ba wani abu da za ka yi ma mutanen jihar nan kamar tsaro. Ka yi musu titi, ka yi musu komi, wallahi ba ka yi komi ba in an ka yi kwamfiyarin da harkar tsaro. Saboda haka yanzu na faɗa muku 'yan gudun hijira tsakanin Sokoto, Zamfara, Katsina, akwai 'yan gudun hijira waɗanda na yi muku rantsuwa da Allah dussa suka ci. Don Allah, hankali na ɗaukar wanda adda 'yan gudun hijirar daga cin dussa a gane yana sassaka titi zai yi? Aikin hankali na wanga shi ake kira ruhin duwan 'yan bori. Ko mai girma gwamnan jihar Sokoto, gabacin Sokoto da ya zo kamfen da kai ne yaka cewa ya gamsu. Ku ɗauki misali, Gwaranyo tana cikin wuraren da hatta satin ga in kun ka ji ɓannar da an kai musu da mutanen da an ka ɗauka, tana cikin wuraren da mai girma gwamna yake faɗi da kai ne cewa ga abin da ya gani ya gamsu Gwaranyo, ya gamsu cewa Gwaranyo babu wata jam'iyya sai tashi. Don Allah, to mai girma gwamna, ka gamsu babu wata jam'iyya sai taka, sun yi ma halacci, sun yi ma iya, ka saka musu. Duk wanda an ɗaya an kai mai alkhairi yana sakawa. To mutanen gabacin Sokoto wallahi sun yi ma dubu ta arziki, gashi yanzu biyar ta arziki aka son kai musu kakiya. Munafukan Allah za su yi ta zagi, su yi ta ɗumumuwa domin banza na. Duk wanda ka ƙoƙarin ya mai da matsalar tsaro matsalar siyasa, muna roƙon Allah ka jarabi uwaye ne da zama 'yan gudun hijira. Don akwai waɗanda ka juya abubuwan, musamman Sakkwato, Zamfara, suna ƙoƙarin dole sai sun mai da abin siyasa. Ba siyasa ba ce, don in za a kai hari, ɗan kowace jam'iyya ana kai ma hari. Haka mai girma gwamna lokacin da ya zo Isa, abin da ya faɗa kenan, ya ce ga abin da ya gani ya gamsu cewa Isa babu wata jam'iyya sai jam'iyya ta. To ka gamsu da abin da sun kai ma? Wallahi mai girma gwamna, su su gamsu da abin da kai musu ba. Ka ji tsoron Allah. Mu abin da mun ka ce, ka ɗobo kuɗi taska ta kuɗin jihar Sokoto, ka ɗobo su ka basuwa a sawo motoci. Don Allah, yana rage gwamna yau in an ka sawo motoci an ka raba ma jami'an tsaro, an ka ce su yi horota su Bello Turji, yana rage gwamna? Gwamna ya ɗibi taska ta gwamnati ya sawo buhuhuwan haci, buhuhuwan gumi. Yau gwamna ya ba da umarni ya ce a sawo buhu 30,000 a raba ma 'yan gudun hijira gabacin Sokoto. Don Allah, ya rage da komi? To amma yaƙi kuma sun aka yi mu shiru tunda muna 'yan gaban goshin gwamna, tunda mu mun ka goyi bayan gwamnati, ba za a yi wannan ba. Kullum abin da muka yi, mu jama gwamna kunne, in ya ƙi jawo mu hinci kunne. Tsakani da Allah, gaskiya a tsakaninmu da kowa babu wanda muka bai ɗauko mi gare shi. Abin da muke fata shine a gyara. Kun san 'yan adawa yanzu sun san 'yan adawa ko? Wancan lokaci da muna ƙoƙarin mu haɗa ma gwamnan su gaskiya, mi sun ka ce? Sai sun ka ce suna zargin waɗanga mutanen kasafin sanin ɗinmu. Yanzu ha ta bayyana mi tsakaninku da Allah, in akwai wani abu tsakanin Murtala Bello da waɗannan mutane, ya isa shi musu martani? Yayi musu martani, gobe su hidda wani abu su ce ai mun taɓa bashi kaza. Duk ɗan siyasar da akwai, wallahi babu ɗan siyasar da nika jin tsoro ko gabana ka faɗo kashe min wani tone tone ko shi ce ya taɓa bani kaza, saboda babu wani ɗan siyasa da nisan akwai wani abu tsakanina. Don shi wallahi tukin tsaye nika yi musu. Abinda nake ta ƙoƙari shi na in ja hankali cewa mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah ka gyara. Wallahi mutanen gabacin Sokoto suna cikin matsala, suna cikin bala'i. Muna roƙon Allah ya buɗe zuciyarka ka amsa. Haka kuma na yi magana akan abin da ka faruwa, abin da ya kamata ku sani yanzu. Don Allah, aikin hankali na ba ku misali shekaran jiya. Nace muku mai girma gwamna ya kwalɓi Sahara. Don Allah, su Uche sun yi abin da mutanen gabacin Sokoto sun kai? Su Sunday, don Allah, mai girma gwamna sun zaɓe shi? Suna ma da hakki gare shi? Hakkin da aka gare su shine kawai ihsani, kyautatawa, amma haƙƙin su don Allah wa sun ka zaɓa? Peter Obi sun ka zaɓa. In mai girma gwamna na buɗe account na gwamnatin jihar Sokoto ya ɗibi kuɗi a shinhiɗa masa Sahara tituna, a gyara ta lahiya lau, don mi da ba a ɗiba kuɗi a ba 'yan gudun hijira? 'Yan gudun hijira ga hukun sa abin da ya faru wannan zaɓen da za a yi, ja musu kunne mun kai mun ka ce su yi ƙuri'a. Tsakaninku da Allah, sun yi ƙuri'a ko ba su yi ba? Wallahi sun je sun yi ƙuri'a, kuma saboda ma gwamnatin da ka ci wannan lokacin ta fahimci cewa jam'iyyar kaza su zaɓe, abin da ya faru an kai ƙoƙarin ma a hana musu rijistar, sun kai ta kokawa, mun kai ta ƙorafi, sai da an ka bari sun kai rijista, sun ka zo sun ka baka ƙuri'a ta tashin hankali, ka zo ka ci zaɓe. Baka tunawa zaɓen 2019 da ƙuri'a nawa an haka sheka? Ƙuri'a 342. Da an ka zo wannan zaɓe da sun ka ji wuta, 'yan gudun hijira sun ba da ƙuri'a, ƙuri'a kusan 40,000 da ƙari. Don Allah, waɗanda sun kai goma na arziki bai kamata gwamna ya saka musu ba? Amma suna wai annan wasu 'yan gaban goshin gwamna, bai dace ana kaza ba. To in an yi mi za ku yi? Babu abin da za ku yi wallahi. Kuma wallahi wannan magana ba za mu bar dagar gwamna akan ta ba sai ya gyara. Mu abin da muka so ya buɗe zuciya ta ya gyara. Na faɗa muku gwamnatin jihar Sokoto kwata-kwata ba daidai take ba, kwata-kwata tangal-tangal ta kai. Mu ɗauka na yi ta magana akan mutane ne.
Na ce mutane ne suna kuka da shi, mutane sun yi ta tsegumi. To ni ko kai tsegumi, tsegumin banza, wallahi kuka aka yi da shi. Ko ba a kuka da shi? Wai hukun san har yanzu babu ko head of service jihar Sokoto? Don Allah an biɗi aiki shi. Na faɗa muku ni ce ga ƙa'ida duk wanda ke biɗar gwamna zai zama yana da tsari, yana shigowa ya tsara komi, aiki ɗaya za a ci gaba. Ku je ku ga Katsina, Katsina ranar da an haka, hatta sakataren gwamnatin Katsina ranar da an ka bashi sakataren gwamnati yana zuwa kai tsaye gwamna ya ce a rantsa, sai gwamna ya ce ba mu da wata ajanda in ba maganar tsaro ba, ya aje komi, ya ce duk wani taro abin da gwamnan Katsina ya, abin da muka son gwamnan Sokoto ya yi, gwamnan Zamfara ya yi, duk abin da za a yi. Aikin hankali na wai mutane na ruwan gaho da aka yi ga kansu ya karewa. Ana yi ma mutane ruwa ga kansu, gwamna na nan nawa rawun rawun hanti. Don Allah aikin hankali na? Mu abin da muka cewa gwamna ka ji tsoron Allah. Ma'aikatan gwamnati su ma suna nan cikin matsala da yawa, waɗanda wallahi albashinsu bai zuwa hannunsu. Akwai waɗanda na haɗi gwamnatin da ta wuce ta ɗauke su nau'uka daban-daban, daga yawan su ma'aikatan lafiya na, wasu ma'aikata ne waɗanda 'yan jinya ne na ungozoma, suna taimakawa ƙungiyoyi na waɗanda an san aikin da suke yi aiki ne mai hikima, aiki ne wanda yana taimakon al'umma, amma fa albashinsu bai zuwa gare su. Wallahi wannan ya zama sponsoring ɗin ta'addanci. Don wallahi yanzu matashi gumi yayi tsada, da yawan matasa ba su iya ci da kansu. To in wata hanya ta ruhe, wata hanya za su buɗawa. Muna roƙon Allah ya sa mai girma gwamna ya karɓa. Mai girma gwamna, muna roƙon ka, ka ji tsoron Allah, don Allah ka yi takanas ta Kano ka zo Isa, wanda ka shiga asibitin daji, don Allah ka zo Isa ka ga halin da ake ciki. Amma wallahi kar ka zo babu security. Wannan ina faɗa ma, za ka zo babu security saboda mutanen ka. Ni abin da nika cewa, don Allah duk duniya akwai wanda ya kafircin Fir'auna? To ku zo ku karanta tarihi, wallahi ko Fir'auna ya taimaki mutane ne. Fir'aunun da ya zamani da Annabi Musa, Kibɗawa sun ji daɗi. Mu ɗauki yau Allah ya kawo jarabawa, ba shari'a aka yi jihar Sokoto ba? To sai a ce Allah ya tsare, sai a samu jarabawa, kotu ta ce ta roshe zaɓen gwamna. Tsakaninku da Allah akwai matsala ko babu matsala? Har mutanen ka to mutum na yana bisa kujera, bisa gare ta yake, sai ya bi ka an ka jissai saboda ya bi ka, sai Allah ya baka nasara ka ci, sai ka ce bai cincinta ba, akwai abin da haka yi wannan da an ka aza an ka jidda waccan shi ci gaba da riƙe kujerar. Don Allah akwai lisahi cikin lamarin? Wallahi babu lisahi cikin lamarin. Irin maganganun ba su da daɗi, kamar maɗaci suke, amma kuma me yin su bai bari, saboda ba yaron kowa nake ba. Wallahi duk ɗan siyasar da an Najeriya wanda kun ka san, wallahi na ganin girman ɗalibi guda da muka karatu da shi. Saboda mi? Saboda abin da ɗalibin nan ya haddace. Zaka girmama kowa, ka mutunta kowa, amma ban da rashin gaskiya. Ita rashin gaskiya, to duk wanda ya yi ta zaka faɗi yayi rashin gaskiya. Hadisi ya tabbata, annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin da ka kawo zaman lahiya. In ka ga ɗan adam ya zauna lahiya, akwai abubuwan da an ka ruhe mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha. Wallahi waɗannan abubuwa in babu su, duk wanda an ka so a samu zaman lahiya ba za a samu ba. Dole a samu yaɗe, dole a samu. Yanzu wasu Bello Turji yawa yawan wurare gabacin Sokoto suna sa hannun su Bello Turji. Isa da Sabon Birni da Gwaranyo da Raba da Gudu da sauran wasu local government, yawa yawan su su Bello Turji ka ba da umarni sai an zo an yi musu noma. Dole matashi ya tashi musu noma ko su kashe ubanai. Don Allah bai kamata a ce gwamna hankali ne ya tashi ba? Mu ga gwamna ya rikice, ya zo wurin shugaban kasa ya yi taro. Ku diba ku ga ma wani abin kunya da aka son ai. Dan majalisa mai wakiltar Gwaranyo da Gada, inda yana da iko ya zo ya zauna da jami'an tsaro ya yi magana da su akan matsalar gabacin Sokoto. Don Allah babu mamaki a ce har yanzu gwamna ya kasa yin waɗannan abubuwa, har yanzu an kasa. Duk ina sauran mukarraban gwamna? Ya kamata ku jawo hankali ne. Wannan muna roƙon Allah ya sa ya karɓa. Hadisin da ni karanta shine man asbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda ya wayi gari yana amintacce a cikin jama'a tai, yana lahiya lau, bai tunanin ayi ciniki ne miliyan 5 ko miliyan 3 ko miliyan 4. Shekaran jiya da nika yi muku magana, yau kwana 2, hanyar ta Isa, mota bus guda da mutane haka 'yan ta'adda sun ka tare, sun ka kama hishe su, wanda kun ka san ana hidda kaji da cikin ku. Gwamna yana nan gwamnan house kwanci ne, mukarraban gwamna suna nan, wasu suna Abuja suna dawowa suna cewa su Murtala Bello sun cika manyan ɗunwa, ba a yi muku manyan ɗunwa, ga mutane can hannun 'yan ta'adda. Haka sun ka kwashe mutanen nan sun ka wuce. Yanzu maganar da nake, mutanen na hannu, ana nan ana ciniki, su ce wanga miliyan 5, wanga miliyan 2, wanga miliyan 1. Don Allah babu abin mamaki? Na rance da girman Allah sai Allah ya tsaye da gwamna ranar alkiyama. Don mi kana riƙe da gwamnatin jihar Sokoto an ka tare mota bus guda an hakwashe su ɗai bayan ɗai, baka yi wani abu ba? Don mi mutanen da an hakwasa Binji baka yi wani abu ba? Waɗanda an hakwasa Gudu baka yi wani abu ba? Waɗanda an hakwasa Raba baka yi wani abu ba? Waɗanda an hakwasa Sabon Birni baka yi wani abu ba? Yau fa Isa ta yi kusan wacewa. Kuma duk wani mukarrabin gwamna ya sani, musamman waɗanda a cikin gwamnatin jihar Sokoto da yawa yawan su akwai ƴan Isa waɗanda wancan lokacin suna waɓɓasa, yanzu mu san abin da ya hana su yin waɓɓasa komi ba. Muna roƙon Allah ya sa gwamna ya karɓa. Don haka man azbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki ne, Ma'ana yana da lahiya ga jiki ne. Yanzu ko da a ce dai duk wanda an ka halba da bullet, gwamnatin Sokoto ta ɗo nauyi a kawo shi specialist ko Udul, mai girma gwamna ya ba da dama a yi mai aiki, a yi komi, shi zai ba shi magani. Don Allah ba su jin sanyi? Tunda sun yi kara, bai kamata a yi musu kara ba. Mu'afan fi jasadihi wa inda huqutu yawmihi, wuri ne akwai abincin rana guda, ko da abincin rana guda. Wallahi da yawa yawan mutane na faɗa muku cikin halin da suke, ba waɗancan da a can Isa da Sabon Birni ba, har waɗanda a cikin gari ka mai su mabarata. Da yawa yawan mabiyanka, mafi yawa in kana da uba, in APC yayi Sakkwato, in hawan jini ya kashe shi, wallahi ka kai kuka da kowa, yi kuka da gwamna. Saboda mi? Saboda ya kashe dukiya ta, ya wahala, ya bi shi, shi ko ya ce ya dan saurara. Abin da ya kamata ku ce ma gwamna, ranka daɗe, ka saurara mu saurara tare da kai, kai ma ba tsohon gwamna ku jira ka mu yi hankuri tare da kai. In an haga mu shiri sai mu shigo tare. Amma ka shige cikin AC, ka bar mutane cikin rana, ka ce kaza, wani na iya ce a azzirta, a ba mai azzirtawa sai Allah. Amma akwai sababi ko babu sababi? Mutum na yana cikin bala'in kishirwa, sai ka ɗauki ruwa ka bashi, kai ka bashi, Allah ya bashi, amma ta sanadiyarka. Saboda haka mai girma gwamnati, ka ji tsoron Allah, mutanenka ka tausaya musu. Mu wallahi ka hi kowa sanin ba mu buƙatar komi gare ka. Su mabiyanka sun san ba mu buƙatar komi gare ku. Da muna buƙata da tun inda an kai to na faɗa muku wallahi har an kai kamfen an ka gama, duk waɗanga ƴan APC da bisa gwamna har gaba ɗansu ni ko gaisawa ban taɓa yi da su ba. Sai bayan an ci zaɓe an yi komi, shi gwamnan da kai ne ya bugo ya ce yana so ya taho ya gare mu. Kuna fahimta? Mun ka bashi dama kuma ya taho, ko mun ka bashi shawarwari. To shawarwarin na muka bi da ayi aiki da su, abu ya zama dan zane. Shi na sa kun ka ji ana daddawa, to missa ba ko bashi lokaci, an ki bashi lokaci, ya an ka ya gyara sahara cikin kwana 100. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.